Maulidin farko da aka fara yi a duniya a wannan ranar shine maulidi na farko. Amma maulidi irin wannan wanda za mu yi taro haka a gurare, a yi taro a yi maulidi, shi daga baya aka fara shi. Amma maulidi kan an fara tun ba a yi sammai da ƙasai ba, don haihuwar Annabi ake magana. Amma a yi taro irin wannan, an fara yin tarurruka ne tun wani sarki Muzaffar, shi ne ya fara yin taro shekaru 840 da wani abu aka fara irin wannan nan tarurruka. To ba ka cewa don kawai an fara shi a shekaru 40, waɗannan tsawon shekaru 800 da wani abu, ka ce wai bidiya ne. Abubuwan da aka fara a shekaru 300 ma zuwa yanzu kuma ana fama da su cikin addini guda nawa ne? Lokacin manzon Allah duk waɗannan bidiyoyin ba gashi muna shan fanka ba, Annabi ya sha fanka ne? In bai sha fanka ba sai ya zama mana haramu. Gashi mun zauna a kujeru, Annabi ya zauna irin wannan kujerun nan? Bai zauna ba. Ga masallatan mu duk da alatu an ƙawata su. Kaga da Annabi bai yi ba, ko ba za su zama mana bid'a ba. In ma bid'a ne, ba bid'an da take haramu ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Qudus, ya je ya tadda annabawa. Kai yan uwa, Annabi na da daraja. Kai, Annabi ya ƙure daraja. Kai, daraja ta dawo tana neman Annabi don ta ƙara daraja. Annabi ya kai annabawa. Yanzu da Allah yan uwa, da aka aiko Annabi Muhammadu, don Allah lokacin akwai Annabi Adamu a duniya? Annabi Nuhu ba, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, a ba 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 du akwai wani annabi? Amma da aka aiko manzon Allah da zai tafi Isra'i, Allah ya ce duk mutuwan da aka yi na annabawa na fasa mutuwan, duk ku tashi. Wallahi duk annabawan aka tada su, an fasa mutuwan. Dama waye mai mutuwan? Ba Allah ne mai kayan shi ba? So da aka yi ya fasa mutuwan duka, aka ce kowa ya taso, kowa ya tashi. Saboda haka kowa ya tashi. Da manzo Allah ya shiga Kudus, sai ya je ya tadda annabawan nan 120,000 da 24,000 babu tilo Maulana Rasulullahi, duk suna jiran shi. Yana shiga filin taro sai ya ga annabawa, ya ce to fa. Sai Jibril ya ce kaga wancan dogon mai zuwa? Ya ce kar ka mishi sallama, ka bari ya fara maka, shine Adamu babanka. A wannan duniyar ake wannan. Kuma duk tsiyan mai ƙaryata maulidi, duk ɗinka da Annabi, in dai za ka yarda da imani, ba ya kai tsaye za ka haɗa ne ka dungura wuta ba, dole ka yarda da hadisin Isra'i. Ya ce to shi ne Adamu. Ya ce to wancan kakkauran nan fa? Ya ce Sayyidina Ibrahim ke. To wancan gamɓareren nan mai tafiya da ƙarfi ba? Ya ce shi ne Musa ɗan Imrana. Fa kallama Allahu Musa ta kalima. Sarki ɗan uwanka ne Musa. Ya ce na ahad. To wancan fa annabuwa ne, wancan fa annabuwa ne. Saboda haka manzo Allah ya zo ya hau kan kujera ta haske da aka aje masa, duk annabawan nan suka kewaye shi. A nan duniyan aka yi wannan, a nan a Kudus suka kewaye shi gaba ɗaya. Manzo Allah ya miƙe, ya yi musu huɗuba, ya yi musu sallama, suka yi maganganu, suka tattauna abubuwa. Sannan ya ce to ina sanar da ku, yau zan wuce ne, zan je mu gana da Ubangiji na. Allah ne ya aiko a kira ni, za mu je mu gana. Annabi Musa ya maza maza ya tsalle rungo. Manzo Allah ya ce in ka je ka isar da gaisuwa na wajen Ubangiji. Annabi Musa fa mai magana da Allah fa, wa kallama Allah Musa ta kalima, mai magana da Allah ya ga mai Allah gaba ɗaya. Shi magana da Allah yake, Annabi Muhammadu ko mai Allah ne gaba ɗaya. Ya fara masa sako, ya ce ka ga ka roƙan mu Ubangiji, in alƙiyama yayi a cire ni cikin mutane na, a dawo da ni cikin al'ummarka. In alƙiyama yayi rundunan annabawan nan duk a cire ni cikin su, a dawo da ni wajenka. Kaga fa shine yana cikin mutum biyar manyan annabawa guda biyar wanda duk halittar Allah ba mai darajar su. Annabi Musa yana ciki, amma sai yana sha'awar. So da haka ya ce to duk abin da ya roƙi manzo Allah sai ya ce an yi maka. Saboda kayan Allah nawa ne? Ban ji ba, kayan Allah.
Ko naku ne? Na ji kun yi shiru ne. Kayan Allah na waye? In ka zo ka ce kana son aljanna a wajen manzo Allah, za a tsaya? In ya baka ta bayi ko bata bayar ba? Ka taba jin Annabi Adam ya kyautan aljanna? Annabi Ibrahim ba, annabi ko duk ta kansu suke yi. Ka bari ka gani sai alkiyama ta tashi, a nan ne idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Alkiyama ta tashi, Annabi Adam ya zo yana ta kanshi, Annabi Ibrahim ya zo yana ta kansa, Annabi Musa yana ta kansa, Annabi Isa na ta kansa. Su rasa yadda za su yi. Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba. Yau ana son waye zai tunkari Allah ya yi magana da shi? Sai a ce Adamu, kai ne fa uban mutane, kai ne wanda aka yi ka babu uwa babu uwa, dan ba uwa ba uba, dan isuwa irin na Allah ya halicce ka ba uwa ba uba. Ka yi magana da Allah. Ya yi sabi, yan wuta su je wuta, yan aljanna su je aljanna. Ya ce kaf, a yau Ubangiji ya yi fushi, ba zan iya zuwa inda yake ba. Ni Adamu ina da laifi. Ku tambayi masu Alkur'ani, za ku ji sun ce fa sai Adamu rabbahu fagawe. Annabi Adamu ya saba wa Allah. Tunda aka faɗi wannan, ni ma yau ta kaina nake, in an yafe min shi kenan. To yanzu yaya za mu ku mu je wajen Annabi Nuhu? Shi ne cikin annaba ba wanda ya tsawon ransa, sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Bayan ya shekara 50 aka aiko shi, ya shekara 950 yana isar da sako. Shekara nawa kenan? 1000. Saboda haka mu je yi magana da Allah. Ana zuwa wajen Nuhu. Annabi Nuhu, kai ne annabin da ka daɗe, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ka roƙo mana Allah a yi hisabi, a je wuta, ƴan wuta su tafi wuta, ƴan aljanna su je aljanna. Sai Annabi Nuhu ya ce ni ai yau Allah ya fushi, ni ma ta kaina nake. Ba ku karanta cikin Alƙur'ani ba, na yi addu'a ruwa ya cinye duniya? Na yi addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ruwa ya cinye duniya, Allah bai yarda ka halaka mishi mutum ɗaya ba ma. To ni na yi sanadin mutane da yawa sun halaka, ruwan tufa ya cinye su. Ai ni yau Allah ya fi mun ma shikenan, iz yabu ila gairi, ku tafi wajen wani, ta kaina nake. A je wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, kai ne badaɗin Allah, kai ne uban dukkan annabawa, kowa da kai yake alfahari. Kuma Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahimu malakutus samawati wal ard. Kana da wata kima, so da haka ka roƙa mana Allah a yi hisabi, ‘yan wuta su je wuta, ‘yan aljanna su je aljanna. Annabi Ibrahim ya ce ni ai ba zai yiwu ba, ni da nai ƙarya. Wai bari ku ji ƙarya da irin ta muke da ta kai mu aljanna, amma namu kawai kafto ta muke yi, ban ji ba mu gani ba, sai mu ce wallahi kuma ba ƙarya ne. Ya girba maka ƙarya ya rantsi. Annabi Ibrahim aka ce wani ƙarya yi? Ya ce ni lokacin za su tafi ɗakin gumaka na ga ba zan iya zuwa in bauta wa wurin Allah ba, na iya da in je na ga kuma ba abin da zan faɗa musu, ƙyale in koma gida. Fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim. Da ya duba taurari ya ce ni ina ciwo. Da suka duba sai suka ce Ibrahimu, in ka je za ka yi ciwo, koma gida. Ashe wata dubara ya shirya, suna da wani ƙaton coci nasu a garin, yana ɗauke da duk mutumin da ke da garin yana da wani ɗan ƙaramin allon shi ya aji, yana da kowa da allon shi, kowa kuma ya je ya shiryo abincin shi na sallah da nama da komai ya aje ma Allah. Wai Allah nashi in ya taɓa ya dawo daga idi sai ya ci albarkan Allah. Wannan wani irin Allah ne? Allah da za a ɗauke shi a kai shi gida, a ɗauko shi a aje shi. Ka ga mai gunki ma ya fi gunki amfani, tunda gunkin ba zai ɗauke shi amma shi zai ɗauki Allah. Annabi Ibrahim ya zo ya shiga gida, yana shiga sai ya ɗauko wani gatari, sai ya zo cikin wannan ɗakin da suke ibada, ya tadda gumaka. Kamar yanzu muna nan garin, kowa da gunki, kai da naka, kai da naka, ni dai ba da shi, wancan da shi, ko ai haka ne? Saboda haka amma babban gunkin ƙato yana bangon ƙibla ne, daidai inda kamar liman ke tsayuwa. To shi kuma na sarkin gari ne, Allah ya taimaki sarki. Ka san komai na sarakuna babba ne, saboda haka na shi ƙato. Annabi Ibrahim ko da ya zo ya shigo, Ya tadda gumakan nan, ya karya ƙofa, babu kowa, ga abinci a gaban gumaka. Ƙala ya ce, ala takulun? Kai, in kana son labari, ɗan uwa, ka zo ka ji alƙur'ani. Ala takulun? To ku ci mana. Duk wanda aka kawo mar abinci ya kamata ya ci. Ku duba fa, naman raƙumi, naman saniya, naman kaza, nama iri-iri, abinci mai kyau, tuwo, sakwara kala, har na haɗe yau, abinci kala-kala, amma ba za ku ci ba? Ala ta ku ci mana. Annabi Ibrahim ya ce, malakum la tantiquna? Ya ba za ku yi magana ba? Ina magana kuna ji na ture na ni kuka yi. Ai duk wanda aka kawo mishi abinci to zai ci. Na zo na yi magana kun yi shiru. Annabi Ibrahim sai ya ja kafan wando, ya ja kafan riga, ya ɗauki gatarin na ya dinga dukan gumakan. Wa aka zalarban biliyan, ya daki wannan, ya fasa, ya fasa nan, sai da ya gama zubar da gumakan nan su fiye da 3,000 a ɗan ƙanƙanin lokaci ya kikkifar da su. Sai ya zo ya ɗauki gatarin, sai ya rataya mana wajen sarki, domin shi babba ne bai fasa ba. Sai ya rataya mishi gatarin, sai ya zandare ya fita ya koma gida, ya shiga ɗaki ya kwanta, tunda ya ce musu ai yana zazzaɓi. Da suka taso da gudu ana wawa, wannan yana ce bari in je yanzu, Allah ya ci abinci, ai ya cika. Suka buɗe ɗakin gumaka, suka tadda ɗaki baja-baja da gumakan da abincin gaba ɗaya an yi kace-kace da su. Sai hankalinsa ya tashi. Wani ya leƙa sai ya kururuwa ya ce, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wanda ya aikata ma allolin wannan ya cuci Allah. Kaji nasa Allah ana cutar shi, namu Allah zai cutu, zai ganu, zai tabu, zai ɗanɗanu, zai shafu? Allah mu kenan. Da ida baka ganin shi, da kunnu baka jinsa, da harce baka ɗanɗana shi, da ba za ka jiyo shi ba, ba za ka gan shi ba, ba za ka taka shi ba. A gabar koyan malaisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu kaman Allah. Saboda haka suka ce wanda yayi wa Allah wannan ya cuci Allah. Saboda haka suka ce to, da wani ya zo ya ga halin da ake ciki, sai ya ce to gaskiya sami'ina fatan yazkuru ya qalu lahu Ibrahim. Mun lura da wani saurayi da yake aibata mana su, kullum yana zagin su, ana ce mar Ibrahim. Fatu bihi ala a'yunun nas la'allahum yashhadun. Namaruzu ya ce a zo da shi a idan mutane la'allahum yashhadun, ko sa gani, a zo da shi a gan shi ido da ido, a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Saboda haka Annabi Ibrahim yana gida, aka je aka taso ƙeyansa, aka kawo shi ƙofar gurin ibada, aka buɗe gurin, aka ingiza ƙeyan shi, aka ce, a anta fa'alta haza bi alihatina? Kai ne kai ma iyayen gidanmu wannan? Ya ce ni da nake ɗaki, ni da nake zazzaɓi na koma ina kwance, ku zo ku ce ni na yi musu? Amma dai wannan rainin wayo da yake, bal ba ni ba ne, fa'alahum kabirun haza, ga babban da gatari a wuyan shi. Ai mai gatari a wuyan shi ya ɓanna, ba wanda yake gida a ɗaki ba, wannan babban ne. Sai suka ce to Ibrahim, me zai kai babban ya zo ya mamake ƙananan? Sai ce akwai kuwa, ai duk babban mutum bayi son in ka girmama shi ka girmama ƙarami. Kuna girmama shi, kuna girmama ƙananan, shi ne baya so. Nikkisu ala ru'usim, sai suka juyar da kai. To har ya san ana mishi bautar ne? Ce ai bai sani ba. Ce to duk ma wannan abin da ake yi, fas'aluhum in kanu yantiqu. Kawai ku tambaye su mana, gumaka yayi muku duka, ba sai su gaya muku ba? Sai wani ya ce amma dai Ibrahim, amma ka san dai annahum la tantiquna, ai ka san dai ba sa magana, ai ba sa magana. Eh to lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni ankum min Allahi shay'an? Dan me za ku bauta abin da baya ji baya gani, bai kare ma kanshi duka ba balle ya kare muku, bai kare ma kanshi ba ballantana ya kare muku. Saboda haka Annabi Ibrahim ya kafa musu hujja. Wannan dalilin ne yasa daga nan Namaruzu ya fusata, sauran mutanen gari suka fusata, suka ce a kai Annabi Ibrahim kurkuku. In an sa shi a kurkuku kuma a yi ƙoƙari A tara ice da ba a taɓa tarawa ba a ƙasan, a hura wuta a ƙona shi. Aka kai Annabi Ibrahim kurkuku. Malamai sun ce sai da ya shekara 7 yana tsare ana tara ice. Mutum in zai mutu a ƙasar sai ya ce dukiya na kaza ne, a kasa ta uku kashi biyu a kai wajen sayan icen ƙona Ibrahim. Ko zai mutu sai ya yi wasiya. Har aka kai ga inda aka jefa shi a wuta. Wannan kisan bari mu yanke ta nan, a lura da cewa dai bautan wurin Allah ba za ta amfana da mai yi ba. Ka yarda da cewa Allah kaɗai shi za ka bautawa kuma bautan ta yi amfani. Na'am, barka a karama kallahu.
نعم، اللهم
Allahumma salli ala Ai mun yi.
سيدنا محمد.
أغلق ولكاتم لما سبقنا سلاك بلاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله
Na.
هذا النور البحور وخرج مترنحا
Yayin da wannan haske yin kaya cikin wannan koguna, ya fita yana kalkali wajen cikan kyau, yana cika da soyayyar Ubangiji. Sai Ubangiji ya kallo gare shi kallon yarda da karbuwa, sai wannan hasken sai ya fitar da zuba a halin ranar usuli, ya ɗigar da ɗigo 120,000 da 4,000.
من كل قدرة
Kowane ɗigo aka halicci ruhin annabi ko manzo.
ثم نفذ أبوه
Sannan rawukan annaba ta numfasa masu tsira da aminci, daga numfashinsu ne Allah ya halicci hasken waliyai da masu arziki da masu biyayya na muminai.
من أنفاسهم أولياء والسعداء والمؤمنين ومن ظلهم رواه غيرهم
Daga inuwansu ne aka samar da rawukan waɗansunsu. Sauran suka wanzu suna sujira ga Ubangiji.
نور محمد يموت
Hasken Annabi Muhammadu yana daɗinsu, suna sujida, kowanne abu sa gwargwadon yadda ya ɗauke shi da dacewan Allah.
وهم ساجدون كل على قدر ما
Wa kullum
من رسول الله
من درس غربا من البار أو ريبا من الدين وواقفون لديه عند ديمو من نبلة العلم أو من شغلة الحكم محمد رسول الله.
وكلهم ملتمس من رسول الله.
Gaba mana.
نعم، ولم يزل هذا النور المحمدي
Wannan haske na Annabi Muhammadu bai gushe ba, yana min ɗaya cikin yan adam da izinin Ubangiji, bayan ya samar da ita gare shi a halin zamansa cikin wannan shamaki na rainon bayi, a halin ninƙayansa ne a cikin wannan koguna na sani ƙudurin Allah ya fitar da ita gare shi a bisa mafi kyan abin tsarawa, daidai da abin da ya gudana cikin ilmul qadim.
بافيا في الأوالي أوجدها عنه أبرزها قدرته كما جرى وزار فيها مثل الفجر
Sai tafiya irin wacce fiyan wata cikin ɗaukaka, ya zama yana tasbihi ga Ubangiji, yana ganin haihuwanta mino gare shi, tana kewayewa da shi kamar jawara cikin kwasfa wajen cicciruwansa a cikin wannan zangogi.
وزار مثل المولى وبتنقلاته المراحل
Sai ya ƙara kwarjini da haskensa cikakke.
ويقول في ذكره أنا عالم الذي
Yana faɗa cikin zikirinsa: Tsarki ya tabbata ga masanin da bai da jahilci, tsarki ya tabbata ga mai kiwon mai yawan kyauta wanda baya ruwa.
وأنا جواد إن نور النبي نور عظيم بجميع الأكوان أرى.
Wa ara al-wujud minhu wa ara kullu nurin min nurihi musta'ira.
اللهم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
وقلك والكاتب لما
سبقنا سلاك بلاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم جلال العظيم.
الله تعالى هذا النور جوهرة
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da wata jawara mai haske, ya nuni gare ta, sai ta tsage tsagewa biyu.
وأشار إليها
Ya kalli ɗayan tsagon kallon kwarjini, ɗayan kallon tausayi. Amma wanda take batu da kallon kwarjini, da ita ne aka yi ruwa mai masu gudana da koguna da ƙorami da sammai bakwai da ƙasai bakwai da aljanna da wuta. Amma wanda ta ɗaukaka da kallon tausayi, da ita ne aka yi al'arshi, aka yi kursi, aka lallauhin mabud, aka yi alƙalamin kudura da mala'iku ababen girmamawa masu ɗaukan al'arshi da waɗansu maɗaukaka da karubiyun, suka shigaltu da tasbihi da takdis da salati da salami bisa ga wannan haske abin tsarkakewa, suna masu kewaya da shi, suna neman madadi, suna tafiya duk inda ya tafi. Sun shiga cikin ƙauna hakikanin shiga.
وكلهم قد يبدو ثناء على
Muhammadin billazi ma nala wansani wa dal ƙauna min shukril ilahi alama asahu min fi sirrin wa ila li Muhammad rasulullah.
ثم أمر القلم بالكتابة.
Sannan aka umarci alƙalami ya yi rubutu, sai ya tsage saboda kwarjinin umarnin, sai ya sujida ga Ubangiji, sai ya rubuta bisa ga harshe na halara na Ubangiji.
هيبة الأمر وسجد لمولاه بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rama mai jin kai.
إنني أنا الله.
Ni ne Allah.
لا إله إلا أنا.
Babu wani Allah sai ni.
محمد رسولي.
So ina fata ɗan lura da nan.
نعم.
Rubutu ake.
نعم.
Allah ya fara yin halitta. Da aka yi alƙalami, me aikin alƙalami?
Rubutu.
Rubutu.
Na'am.
Da aka yi alƙalami, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma alƙalami yi rubutu. Da aka ce yi rubutu, sai sujida. Me da ka Allahu alamu. An ce ya bigi ismu Muhammadul awwali, mimin farko na Muhammadu. Sai aka ce to yi rubutu. To sai ya kama rubutun, ya kama rubutun. Rubutun farko da zai yi, sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rama mai jin kai. Waye ke rubutawa?
Alƙalami.
Ban ji ba.
Alƙalami.
Ba alƙalami ne ba? Ya rubuta mene? Bismillahir rahmanir rahim. Ko? To kuma sai ya rubuta inna niya anallah, ni ne Allah. To alƙalamin kowa ne? Wa yake rubutu?
Alƙalami.
Amma ya ce shi shi ne Allah, alƙalamin? To dama rubutun wa yake yi kenan? In dai shi ne, to ya kuma ce ma kanshi shi shi ne Allah? Inna niya ana Allah, la ilaha illa ana, Muhammadu rasuli. Da ya rubuta wannan, malaman tasawuf suna kallon wannan a matsayin wake rubutun kenan. Dama dai alƙalamin nan fa an dai mar umarni ne, amma shi bai ma san inda yake ba. Tun da yadda ki ƙasa ya tsage, shi bai ma san abin da ake rubutun, tafiya kawai yake. Ni ne Allah, babu wani Allah sai ni, Muhammadu manzona ne. Falan ma ta sharafa alƙalam.
Na'am, ثم أمر to.
Falan ma ta sharafa alƙalam, yayin da alƙalam ya ɗaukaka, yawar ama ulhilma ilayhi min katabi zalika, ya ga abin da aka umarce ya rubuta, duk yana yi ne akan allon lauhin mahfuz, wanda shine asalin littafi.
Na'am. الذي هو أم الكتاب. سبحانك.
Yace tsarki ya tabbata gare ka, babu wanda za ya bata amfani ya Ubangiji.
هذا الذي قال.
Wannan wane ne da ka gwama sunan? Kaga alƙalami ya fito fili.
Na'am.
Sai ya ce Ubangiji, waye wannan wanda ka gwama sunan shi da naka?
وقولي والقلم.
Sai aka zantar da alƙalami.
أيها القلم.
Ya kai alƙalami, da girma na da buwayata, ba duk mai wannan sunan ba, da ban yi ko ɗaya ba.
بعزتي ولا محمد. ما خلق أحد.
Wallahi tallahi yan uwa, ba don Annabi Muhammadu ba, wallahi da ba a yi sammai ba, da ba a yi kasai ba.
صلى الله عليه وسلم.
Ba don Annabi Muhammadu ba, da ba a yi Jibril ba, da ba a yi Mika'il ba. Ba don Annabi Muhammadu ba, da ba a yi Adamu ba, balle 'ya'yan Adamu. Duk albarkacin manzon Allah ne Allah ya yi. Na
نعم. وكل من جناب الأكرم.
Sai aka sanar da ni daga sasanni mai girma, da girma na da buwaya na, ba don Annabi Muhammadu ba, da ba halicci kowa ba.
بعزتي وجلالي. الخلق.
Sai aka halicci halitta.
إلا ليعرفهم كرامة.
Wallahi ban yi halitta ba sai dan in sanar da su karamar Annabi Muhammad da matsayinsa da ke gare ni. Yan uwa masu sauraro da masu kallon a social media, kowa ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi ka dan yana da wata buƙata tare da kai ba. Allah bai da wata buƙatar da ta sa ya yi mu, bai da buƙatar komai a wajenmu. Ba abin da za ka yi amfani Allah, ba abin da za ka yi cutar da Allah. Allah ya yi ka ne ka gane wane ne Annabi Muhammad. In ko baka gane ba, to ka shiga ɗimuwa, kuma wallahi baka da ranar fita daga cikin wannan ɗimuwa. Duk wanda ba su gane matsayin maulidi da albarkan maulidi ba, wannan aiki ya same su. Eh, Allah ka kiyaye mu alfarman manzon Allah. Ba mu da kaman manzon Allah, haka ne?
Haka ne.
Ba mu da kaman Annabi Muhammad. Na'am.
Wanda ya shi kalam min halawar.
Sai alƙalami ya ɗimoce saboda daɗin zance.
وألهمه الله أن السلام عليك يا وأجب القلم.
Allah ya kimsa masa ya ce, aminci gare ka ya Muhammad. Aka amsa wa alƙalami daga halara, aminci gare ka ya kai wannan alƙalami, da ramar Allah da albarkansa.
السلام. بكتابة ما
Sannan aka limsa masa rubuta abin da yake kasancewa da abin da yake kasantacce tun a ranar alkiyama, har al'amarin rubutun ya koma zuwa ambatan halayen al'ummomi.
القيامة. تعالى أمر الكتاب. ذكر أحوال الأمم. فكتب في حقهم.
Sai ya rubuta haƙƙinsu.
أن أتقياءهم.
‘Yan uwa, muna da daraja a wajen Allah.
نعم.
Yanzu wani rubutu za a yi, don Allah mai saurare, maza da mata, ka saurari abin da za a rubuta. Yanzu alƙalami ne Allah ya ce je kai rubutu.
Sai alƙalami ya rubuta mutanen Annabi Adam, wanda duk ya bi Allah a kai shi aljanna, amma wanda ya saba ma Allah ba maganar tuba, a kai shi wuta. Mutanen Annabi Nuhu, duk wanda ya bi Allah a kai shi aljanna, amma duk wanda bai bi Allah ba a kai shi wuta. Mutanen Annabi Hudu haka, mutanen Annabi Salihu haka, mutanen Annabi Ibrahim, duk da darajar Annabi Ibrahim, Allah ya ce duk wanda ya bi Allah a zamanin Annabi Ibrahim a tafi da shi aljanna, wanda ya saba a kai shi wuta. Mutanen Annabi Musa, duk wanda ya bi Allah a kai shi aljanna, duk wanda ya saba a kai shi wuta. Mutanen Annabi Isa dan Maryama, duk wanda ya bi Allah ya je aljanna, duk wanda ya saba a kai shi wuta. Haka ake rubuce a jikin Allon Mahfuz. Sai alƙalami ya ce mutanen Annabi Muhammadu,
فأراد أن يكتب على ذلك النسك.
kuma mutanen Annabi Muhammadu, duk wanda ya bi Allah ya tafi aljanna. Sai Allah ya shigo ya ce kai alƙalami tsaya, wanda duk ya bi Allah mutanen al'ummar manzon Allah ya tafi aljanna, wanda ya saba ya tuba mu yafe mishi.
وقود من جناب الأكرم أنت أدبي قلم. بس أنا ما أشتغل.
Don Allah akwai bambanci ko babu?
هذا بمبري.
Mu duk wanda ya saba in ya tuba za a yafe mishi. A tayibu min zambi kama za zambala fastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara wa har zuwa ƙarshe. In dai zaka istighfari Allah zai yafe maka. Amma a baya in ka saba kawai wuta balbal. An ci kosan yaro ko? Eh, wuta balbal kawai, ba wani tsayawa. In ka saba wuta zaka yi. Amma idan a al'ummar manzon Allah ne, in ka saba za a jira ka, za a jira ka, za a kai. Idan kai zunubi, mala'ikun nan guda biyu da na dama da hagu, idan kai zunubi na hagu zai rubuta, sai na dama ya ce kar ka wahal da kanka, ka ɗan jira tukuna. Sai ka yi wani zunubin sai ya ce to rubuta wancan na farkon amma ka jira. In kai garajen rubutawa ma za ka yi rubutun banza, domin yana ce astaghfirullah, Allah zai ce na yafi. Kaga dole ka koma ka goge. So da ka mu ba a garajen rubuta zunubanmu, amma kuma ka ji irin wani matsayi na manzon Allah. Ƴan uwa, saƙon ya riƙa shiga, ka ji matsayin manzon Allah. Mu wajen aikin lada, idan kai niyan za ka aikata lada kawai sai a rubuta maka ladan kayi. Niyya kawai, niyyatul mumini ablagu min amali, niyyatul mumini khairu min amali. Yanzu ka wuce kaga an gyara wani masallaci, kace Allah sarki duniya, da ina da kuɗi habawa da na gina irin wannan masallacin na gyara shi kamar yadda wannan ya gyara. In Allah ya dubi zuciyarka da gaske kake, sai ya ce ya baka ladan ka gina, saboda tsarkin niyya. Idan ka dawo masallacin garin ka ce kai da ina da kuɗi wallahi bana sai an tare a masallacin. A cikin ku ba wanda ya haka kan masallacin, ba wanda ya kalla ya ce da ina da wallahi da sai na gama gina masallacin nan, ba zan jira ba. Da ba kuna da matsala. Wani fa yana son ya zagi wani mai kuɗi ne, sai ce yan iska kawai, ni inda ina da kuɗi ba ginawa zan yi ba, ko ka lada ba za ka samu ba, ka ba da da zagi, na ruwanka da su. Kai niyya domin Allah, niyya domin Allah ne ake karɓanta. Kar ka damu da wani bai yi ba. Alaikum anfusakum la yaruddukum man dalla idza hadaytum. In dai kai kyakkyawan niyya, wallahi Allah zai baka lada, ba aikin ba, balle aikin alheri. Kana gamawa na dama zai rubuta, kana gamawa na dama zai rubuta. Da kayi zunubi na hagu sai ya jira, sai kayi wani zunubin sai ya rubuta na da, sannan ya bar wannan kuma ya jira. Kana yin istighfari sai a haɗa duka gaba ɗaya a yafi. Ƴan uwa, mu riƙi istighfari babban abu ne. Mu riƙi salatin annabi yana kai mu zuwa ga Allah. Mu riƙi la ilaha illallah yana ɗaga darajar mu. Dan haka duk wanda bai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani ba ya ƙoƙari ya karɓa. Alhairi ya tattaru a cikin wannan ɗariƙar da matafiyarta. Na'am.
اللهم
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولك
أغلق ولكاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
هذه قدره بدار.
Allah mu daure mu karɓi dariƙa, maza mu karɓi dariƙa, mata mu karɓi dariƙar Shehu Tijjani. Akwai alheri ƙwarai ciki. Menene dariƙa? Wani aiki ne da ya ƙunshi istighfari da salati da la ilaha illallah, shine kawai ake kira dariƙa.
نعم.
Ma'ana hanya mai kyau wadda za ta sada ka da Allah. Ka yi istighfari a yafe maka zunubi, ka yi salati ka je kusa da Annabi Muhammad, kusa da Allah, ka yi la ilaha illallah a ɗaga darajarka. A faɗin ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Na'am.
نعم، ولما أراد المولى أن يجعل في الأرض خليفة وأن يظهر له هذه الخليقة
Yayin da Ubangiji ya nufi zai sanya halifa a bayan ƙasa, zai bayyanar da abin halitta ga samammu su biyayya a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da sauran yankoki, don ya gama sauran dukkan al'umma da ɗaukakan wannan yimɓu Muhammadiyya mai tsira da aminci.
ليشرف الكون السماوات والأرضين في البحار وسائر الأقدار وسائر الأنام وشرف السنة المحمدية عليها السلام. وأدري الفرق على ملك وسائر الأرواح
Sauran rawuka sai suka yi firici da farlanta a sa'il alwahi.
وأخذ على سائر الميثاق بمتابعة قبل حلول هذه الأشباه ثم ارتفع هذه المكنونة
Ya riƙe alƙawari ga shugabanninta da bibiya gabanin saukanta cikin jikuna. Sannan aka taro wannan al'ili kiyayayya zuwa yimɓu na ɗan adam kiyayayye, aka suranta jikin ɗan adam da hannun ƙudura, aka sanya suke Muhammadi wanda shine asalin hasake a wannan tsatson, wato cikin wannan tsatso na jiki mai girma, wanda aka daidai da sharraban la bi sujudi ila adam alil kamalin wa abahum min tisalir lahu fa ala qadarihim ala amlaki Muhammad rasulillah.
إلى آدم المسؤول وسورة جسد آدم بيد القدرة وأنه المحمدي الذي هو أصل الأموال في هذا الجسد الكريم الذي خلق به هذا التكليف وآل الكمال من أملاكه ثم ذلك
Allahumma salli ala je ka jikin Rajab,
سيدنا سبقنا سراج بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى
je ka Rajab, je ciki ali ya ka kadari wa miqdari lazim.
آل مولاتنا آمنة صلى الله عليه وسلم.
Annabi Muhammad, Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Nana Amina, Allah ya ƙara mata daraja. ‘Yan uwa, wannan abin da zaka ji ɗan uwa daga Nana Amina ne, da kanta take gaya mana wannan abubuwan. Ta gaya wa ɗanta Annabi Muhammad, shi ko manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Ali ga yadda abubuwa suke. Sayyidina Ali ya riƙe a ƙwaƙwalwar shi, ya shiga cikin tsatsan shi, ya tafi duk labarukan nan za ga hadisin Sayyidina Ali. Qalat maulatuna Aminatu,
عملت بحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم
shugaban mu Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce na sami cikin masoyi Annabi Muhammadu cikin Rajab.
في رجب وكنت من الليالي
Amina ta ce na kasance dare na darare a jinjirin wata lokacin jin daɗin bacci, wani mutum ya shigo ɗakina, mutumin yana da kyau, ga ƙamshi mai daɗi, ga hasake.
في خلال الشهر في لذيذ المنام إن كان وجدت رجل له جمال ورأية طيبة وأنوار قال مرحبا بك يا محمد.
Ya ce barka da zuwan ya Muhammad.
وقلت من أنت يا صاحب الأنوار؟
Na cewa ne kai ya mu abocin hasake?
قال أنا أبو البشر آدم.
Ya ce ni ne uban mutane Adamu.
وقلت أي شيء جاء بك؟
Wani abu ne ya zo da kai Adamu?
قال يا آمنة لك البشرى فإنك آمنت بسيد البشر.
Ya ce Amina, bushira ke gare ki, kin samu cikin mabibicin mutane, bushirar hawatifi an ƙawuli da Mustafa wa harka halawa.
نعم.
Na'am,
لك البشارة يا شبيهة القمر فقد آمنت بخير الخلق والبشر.
na'am.
قال وبشار الثاني لكن الرجل المبارك
A wata na biyu wani mutum mai albarka ya shigo ɗakina, ya ce aminci gare ka manzon Allah.
فقال السلام عليك يا رسول الله.
Ci gaba.
نعم. فقلت من أنت؟
Na cewa ne kai?
قال أنا شيس.
Ya ce ni ne shi su.
فقلت ما جاء بك؟
Me ya zo da kai?
نعم. قال لك البشارة آمنة فقد آمنت بذاب التاويل والحديث.
Ya ce bishara na gare ki Amina, kin sami cikin mabocin iya fassara da hadisai.
البشارة بالنبي الذي صنع أنواره أتى بمحكم صوره.
Na
نعم. وبشاء هذا الشهر سافر سيدنا عبد الله
a wannan watan ne shugaban mu Abdullahi ya tafiya, walidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga Madina da izinin walidinsa Abdul Muttalibi, don nufin tabbatar da wani guri.
والد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يثرب بإذن والد عبد المطلب بقدر تأثير الأمنية وأصابته في طريقته منيته ومن كان منيته بأرد فليس يموت ومن كان منيته بأرد.
Sai mutuwa ta same shi a hanya. Falai sai mutu bi ardin suwa. Yan uwa, yanzu kun ga muna maganan cikin manzo Allah wata 2, mahaifinsa zai bar duniya.
نعم.
Yana shekara 6 mahaifiyarsa ta bar duniya, duk da na ga waɗansu na rubuta shekara 4, amma dai shidan shi ya fi inganci.
نعم.
Ta zauna da shi a buwa a ta masa duk tarihin da ake buƙata. So da haka tarihi yana tafiya, kuma walau da tarihi la qultu man sha'a ma sha'a, dan ba din tarihi ba kowa da ya faɗa abin da ya yi masa daɗi. To tarihi shi ke tabbatar da ingantuwan abu da kuma ko rashin ingancinsa. So da haka wannan labari da Amina ta ba mu shine inganta mana cikakken abin da zuciyarmu take samun natsuwa da shi na zuwan manzon Allah duniya.
نعم.
Na
نعم. ومن كان منيته بأرد
wannan mutuwan sai yake wani guri, babu ya mutu a wani gurin sai ya zo gurin.
وليس يموت بأرد سوى وعمره إذ ذاك.
Wallahi duk inda Allah ya kaddarta kwananka zai kare, dole sai ka je gurin.
نعم.
Babu daɗewa wani bafulatani ya je ƙodugo a 'yar kasuwa, Wani gari nan hanyar Jos kusa da Saminaka, ya je ya zauna gurin, sai yana ta tambayin ina ne ake wazifa. Lebura ne, aka ce kai, wazifa fa mu nan sai ka shiga cikin yar kasuwa. To kullum sai ya shiga yar kasuwa ya yi wazifansa ya dawo. Kwatsam sai wani irin larura ya kama shi ba tare da ya yi bayanin ga inda yake ba. An dai san sunan shi da sauransu, amma wallahi ba a san inda yake ba. Sai aka kawo shi asibiti, ya zo asibitin ba abin da yake iya yi sai la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Yadda ake yin na wazifan na haka yake yi da sauri da sauri. Sai mai asibiti ya ce kuma shi magana mana, wannan abin da yake faɗa ni baya ban in yi sukuni, ina son yi aiki na kasa. Aka ce to ai ba yadda za a yi a hana shi, ya saba da shi ne. Yayye ce to ni an ya faɗa gabana yana faɗi, kirista ne, ka san la ilaha illallah, shi kuma yana ci. Wallahi mutumin nan haka ya bar duniya, kalman shi ta ƙarke da ya ja numfashi ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ke ya tafi lahira. La kabarin sa na yar kasuwa, ba sai inda yake ba, an ɗau hotunan sa dai an sa a social media ana ta nema, har yanzu ba ji ina yake ba. Ya tafi aljanna abin shi. Man kana akira kalamihi la ilaha illallah mene da kana aljanna bi sigatul mali. Wannan hikimar an ce duk wanda karken maganar shi ya zama la ilaha illallah ina zai je? To abin da Allah yake so ka cika da kiran annabi ne. Dan ka ce la ilaha illallah me karkenta?
Muhammad Rasulullah.
To da ita ne in ka cika zaka tafi aljanna. In ka ce la ilaha illallah kawai, kana ta la ilaha illallah kawai, babu annabi Muhammadu, zai yi? Mutum ya zo shiga musulunci ya ce la ilaha illallah, shi ke na ko ai sai Muhammadu Rasulullah sannan ya zama musulmi.
Muhammad
Mai wazanan unguwanku ya zo ya yi ta Allahu akbar, Allah ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala sala, hay za ku je masallaci? Dan bai kirawa ba annabi Muhammadu.
Muhammad
A iqama in ba a kira annabi ba iqaman ta yi? Idan iqama ba ta yi ba sallah yayi? Domin iqama akad min al-azan liittisaliha bis salati, iqama ta fi ƙarfi don saduwarta da sallah. Ashe gaba ɗayan rayuwar duniyar musulunci kawai annabi Muhammad. Kuma annabi Muhammad sai ya zama ba wai maganan musulmi ba, ta wanda ba musulmi ba yana rayuwa ne don manzon Allah. Ba don manzon Allah ba Amerika da Ingila da Germany da sun gane kuskurensu. Duk shagwabar da ake a Amerika, duk iskandin da ake a Ingila da Germany da sauran duk gurare na duniya, wallahi alfarmar manzon Allah ne suke yi. Wallahi ɗan ƙanzo ɗan dagwada suke yi wa manzon Allah. Shine wadatar duniya, shine wadatar lahira. Yadda za a gane in ka ce ina ka samu wannan, sai ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai kana matsayin rama ga duk yan alam. Kaga ba wai magana musulmi, wal alamu kullu man suwallah, duk abin da ba Allah ba alam. Sama ta tsaya ne da rahamar manzon Allah, ƙasa ta tsaya ne da rahamar manzon Allah, mala'iku sun tabbata ne da rahamar manzon Allah, ruwan sama ana yi ne don rahamar manzon Allah, tsiron shuka yana tsirowa ne alfarman manzon Allah, ƙwaya yana shiga cikin abin da aka shuka alfarman manzon Allah, dukiya da ake na kasuwanci ana samun riba ne alfarman manzon Allah, ana ci a sha ne albarkacin manzon Allah. Dan uwa, yanzu don Allah don annabi daga jiya zuwa yau kowanne ya gaya min yayi fitsari so nawa. Fitsari kayi so nawa? Nawa ka biya kai? Nawa ka biya fitsarin kai? Yanzu wanda fitsari ya riƙe shi yanzu aka kai shi Zariya, nawa zai biya a cire? Kuma mai cirewan sai ya maka barna fa, sai ya tsatsaga ka, kuma ka biya kuɗi. Amma kai kana ta yi ba koko, fitsari ya matse ka, ka je ka zauna za ka yi fitsari, fitsarin na fita dan daɗi, kaga har ana lumshe ido, daɗi lafiya ta samu, daɗi lafiya. Amma da tsaga ido, da tsaga kai ake fitar, za ka lumshe ido, sai dai ka kwakwalo ido, dan lokaci ana cikin bala'i. Annabi Muhammad kenan, kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kafatan. In ka cire Allah, Allah shi kadai in ka cire shi, duk sauran halittar Allah alamu, kuma duk sauran halittar Allah suna cin arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani wawa wai shi ba ruwa, ai ba neman taimakon annabi, ai daga nan ya shiga wuta.
Kullum sai mun nanata, duk wanda ya ce bai neman taimakon manzo Allah dan wuta ne. Domin in ka ce baka neman taimakon manzo Allah, a ka zama musulmi? Waye taimake ka zama musulmi? Waye taimake ka kasan Allah? Waye taimake ka kake cin halas? Waye taimake ka ba za ka kwanta da uwarka ba? Waye taimake ka ba za ka kwanta da yarka ba? In ba din annabi ba, da mu da dabbobi ne bambanci? Amma albarkacin manzo Allah ne da muka ci albarkaci ya taimake mu. Taimakon shi ne addini ya zo. In babu taimakon manzo Allah, to me za mu iya yi? Ba abin da za mu iya yi, yan uwa. Ai dan uwa, ai annabi shine kurun us karken alhairin da Allah ya yi wa duniya da lahira da aljannu da mutane, annabi Muhammadu. Wani bawan Allah ya ta tsiyan shi, ya yi abin da zai yi, kullum barna, kuma Allah ya tsawaita mar kwana, sai da ya shekara 85 sai ce kai, zina ban daga kafa ba, haram ban daga kafa ba, giya, caca, cin mushe, ba abin da ban yi ba. Ga shekaru yayi, lallai kai na kusa mutuwa, kuma duk abin nan da nake Allah ya hana. To yanzu in muka haɗu da Allah, kai ba za ta yi kyau ba. Sai ya tara ‘ya'yan shi maza guda bakwai, su ne Allah ya bashi, ya ce kun ga Ubangiji ya mun arziki da kuma ni ban zauna lafiya na bi shi ba. Dukkan ku ‘ya'yana kun san ni ba mutumin kirki ba, ba saƙon da ba na yi. Yanzu mutuwa ta kusa, zan muku wasiya. Idan na mutu, ina roƙonku ku taimake ni, kar ku binne na a ƙasa, ku ƙona gawana. In kun ƙone gawana ya zama toka, sai ku kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya da kun ga goguwa ta zo sai ku bata kawai ta watsar. Kashi ɗaya ku je ku nemi rairayi ku zuba. Kashi ɗaya sai ku je ku nemi wani ruwa sai ku watsar. Duk wanda yake da raguwan kashi-kashi da wani abu, ku watsa a ruwa. In kuka watsa, to kun taimake ni. Ya gama wannan wasiya, bai shekara ba ko sai mutu. Yana mutuwa, ƴaƴayen shi suka zauna aka fara. Wani ya ce ni dai ba zan iya sa gawan mahaifina wuta ba, kowa yana wa mahaifinsa likafani, ni in je in sa wuta in ƙona babana, ni ba zan iya ba. Sai babban ya ce to ai in ba mu yi ba ko mun saba mishi, tunda ya ce ai dole ne. Suka nemi itace, suka nemi abun ƙonawa, aka nemi ƙarafuna, suka yi ja aka ɗora shi ya ƙone, suka tankaɗe tokan, suka zubar da wani a iska, suka zuba wani a rairayi, suka zuba wani a ruwa. Ana gama zuba na ruwan, sai Allah ya haɗa ya tashi, ya ce wani ka zo? Ya ce a Ubangiji ka tashe ne. Ya ce ai ko ina aka kai ka sai na taso ka. Me yasa kai mun wannan? Ka ce a ƙona ka? Ya ce Ubangiji ka fa sani cewa zai shiga idanka, ka fa sani cewa lallai ne duk aikin da na yi babu na kirki, na yi ta saba maka ne. To yanzu in na zo na haɗu da kai ya zan yi? Ni wannan abin da na ce a yi ba na yi ne don wani abu ba, ina tsoron ka ne, saboda na san ka ce inna azabi la shadidu, azabanka akwai tsanani. To da na yaka ina tsammanin nan gudu maka. Sai Allah ya ce au wani dama dan tsoro na kai? Ya ce ina tsoron ka ne. Ya ce to tafi, na gafarta maka, je ka aljanna. Abinda Allah yake so ka ji tsoron shi. Amma yanzu mutane da yawa wani saban Allah kawai yake, ba tunanin tsoron Allah. In ma kamar wa'azi sai ce kabarinka daban nawa daban, ba tare za a haɗa mu ba, kabarinka daban nawa daban, za ka ba guri ɗaya za a haɗa mu ba, ruwanka. Ko duk wanda ya ce kabarinka nawa daban, ka ka ce wallahi daban ne, sai an jima. Tabbataccen wanda bai da rabo ne. Saboda ka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa laifukansa. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah wallahi muna tsoronka. Na'am.
وعمره إذ ذاك 25 سنة.
Ransa lokacin nan shekara 25.
وبلغ الخبر
Sai labari ya kai zuwa ga sayyidatuna Amina, ta ce abada ni bana bada ibn adashimi waja wala ladan karjan birga magini da na manaya da watan faja ba wa ma tara garbin nasu musulmin Hashimi Ashi ya taradu ya mulu nasarirahu tawalahu asabahu fi tazahumi an yaku galal manaya wa raibuha faqad kana mina'an kasirat tarahu Muhammad Rasulullah.
أما جانب البدائي.
Mahaifiyar Annabi Muhammad an ba ta labarin mijinta Abdullahi mafi albarka ya rasu. Saboda ka tace sasannin kwarurruka man na Maka ya tsufa.
من آل هاشم.
Cikin alolin Banu Hashim.
جاور لهجا.
Ya makoci Lahadi.
خارجا في الجماجم.
Allah shi ba da lada. Karijan ya fita filga magimi cikin giragizai.
ذات منايا دعوة.
Mutuwa ta kiraye shi kira.
فأجابها.
Kuma ya amsa mata.
مثل ابن هاشم.
Misalin kaman ɗan Hashim ba a bari ba cikin mutane. Wallahi tallahi yan uwa, ni da yake ni dai jahili ne, ban fahimci abubuwa ba, amma ni ba na gani ne a wani guri ba, ni na faɗi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai rantsuwan da tafi wannan? Allah bai halicci kamar mahaifin Annabi ba. Ni a fahimta na, ban ce ya zama fahimtan ko ba, amma dai ni fahimta na ne, ni na san Allah bai yi kamar Annabi mahaifin manzon Allah ba, bai yi kamar mahaifin Annabi Muhammadu ba. Duk wani mutum wanda za a gani a duniya, in ka cire manzon Allah, wallahi babu kamar Abdullahi. Duk wata mata a duniya, in ka cire Amina, wallahi tallahi yan uwa, in ka cire manzon Allah babu kamar Amina. Waɗannan halittan guda biyu ba mai darajarsu a halittan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi. Allah ya sa mu muwafuka.
أشية.
Da yammaci suka dawo suna ɗauke da gadonsa, abokansa suna miƙa cikin mazazi.
إن يوغالة منايا.
Idan mutuwa ta ɗauke shi da rai bulmanun, ya zan mai yawan kyauta, mai yawan zumunci.
وقد ورد.
Hadisi ya zo, yayin da aka yi shugaban mu Abdullahi, sai mala'iku suka ce, Ubangijinmu, shugabanmu, annabin ka zama bayo ba ya wanzu ba mai rainansa, ba mai rainansa.
بقي من غير. قال أنا وليه.
Ƙala ta ce wa fi sharin salisi, a wata na uku daga samun cikinsa, wani mutum ya shigo ɗakina.
نعم. من أمره. وقال السلام عليكم.
Ya ce aminci gare ka manzon Allah. Na cewa ne kai? Ya ce ni ne Idrisu.
يا آمنة.
Bishara na gare ki Amina.
بالدر النفيس.
Annabi Idrisu yana aljanna.
نعم.
Amma ya yi tawassuli ne da Annabi Muhammad. Annabi Idrisu lokaci yana raye kan yi ibada. In yi ibada, sauran musulmin duniya suka yi ibada, to nashi ibadan yakan ninka nasu, abinda suke bai wuce rabin nashi ba. To wata rana Annabi Idrisu sai ya fita, da ya tafi daji ya ga rana faufau, sai ya ce kai, bari in gwada wani abu. Sai ya cire rigarsa, sai ya sa bayan sai ya rigingina akan wata kamfa. Lokacin ta ɗau zafi, sai ya kasa daurewa, ya tashi ya fashe da kuka, ya ce Allah, wannan fa zafin rana ne ya gasa kamfan nan, na kasa ɗaukewa. Allah, ya zan yi ɗauki zafin wutar jahannama? Allah, annabin masoyina, ɗan uwana Muhammad, annabin ƙarke, Allah ka raba ni da wutar jahannama. Idrisu, mu ma Allah ya raba mu da ita. Sayyidina Idrisu sai ya koma ya yi wani ibada na dare guda, sai ya ce Ubangiji, wannan ladan na bayar ne ga mala'ikan da ke kula da rana. Ni Idrisu tsakanina da rana tafiyan kilomita 500 kafin a je inda za a samo ta, ban ɗauki zafin rana ba, to ina kuma ga mala'ikan da ka bashi ina kula da ita? Allah, wannan ibada ina son ka yi wa mala'ikan rana wani irin hijabi da zai samu sauƙin zafin juya rana. Sai Allah ya ce na karɓa. Sai aka yi wa mala'ika rumfa kamar yadda kuka yi rumfan nan. Sai mala'ikan rana ya ce ah, Ubangiji, ina na cancanci wannan? Ya ce a wani ɗan adam ne a ƙasa ya yi ibada, ibadan kuma ta karɓu. Ya ce ladan ibadan a yi maka wani abu da zai sanyaya maka rai tsakaninka da rana. Sai ya ce to ai duk wanda ya maka alheri. Ya ce Ubangiji, ya zan yin gan shi? Sai Allah ya ce na maka izini, tafi za a gan shi. Sai ya sauko a surar mutum, ya zo ƙasa, ya tadda Idrisu yana nafila. Ya ji nashi ya gama, ya ce na zo in gaishe ka ne, kai Balarabe daga ina? Ya ce a ni na zo ne a siffar Laraba, amma ni ne mala'ikan rana, saƙon da kai na ibada ya je mu, shi ne na zo in yi maka godiya. Ya ce kai ne mala'ikan rana? Ya Idris ya miƙe rungume shi, ce na ji daɗi, ibadan da ne ta karɓi. Ce kai Allah, na gode maka. Da suka gama ya ce to zan tafi. Ya ce to ko zai yiwu in ga mala'ikan mutuwa?
Sai ya nemi izini, Idris ya kira mala'ikan mutuwa ya zo, shi sai ya tafi. Mala'ikan mutuwa ce, kai ne Azra'ilu? Eh. Kai ne mai ɗaukar rayuka? Ya ce ni ne. Me yasa ka ce gani? Ya ce ina da waɗansu buƙatoci ne a gare ka. Kaga Allah yana yabo na a sama, a ƙasa ana yabo na. Mala'ikan rana ya zo ya ce mun kullum sai sun cika sama da yabo na, saboda Allah yana so na. Wallahi dan uwa, ka yi aikin ƙwarai. In kai aikin ƙwarai a nan unguwar ɗan Kande, wallahi in Allah ya gode maka, mala'ikun sama sai su gode maka, a ƙasa ma sai ka ji ana ta yabanka, sai ka ji ko ina ya cika da yabo. So da haka mala'ikan mutuwa ya ce ai kai baka da wani tsoro. Ya ce ina roƙonka dai ƴan waɗansu abubuwa ne, ko za ka yi min? Ya ce to menene? Ya ce kaga ina ta ibada ana yabona, ban ji zafin mutuwa ba, ko za ka ɗanɗana min mutuwa in ji zafinta don in ƙara aiki? Sai mala'ikan mutuwa ya nemi izini, sai Allah ya ce duk abin da ya nema kai mishi. Sai ya ce to Ubangiji ya yarda ɗauki ranka, amma fa wannan abin da ka nema fa ba sauƙi ke gare shi ba. Ya ce eh, ai na farfado kaga ina aiki ma ban ji mutuwa ba, balle an ɗanɗana min ita. Sai ya ɗauki ransa, ya dawo da ransa. Idris ya ta kuka, ya ce yanzu zafin mutuwa haka take? Ya ce ai ba zafi, mutuwan ku ne irin na bayin Allah. Allah ka sa mutuwan mu haka ne, Allah ka sa ranmu ya bata cikin sauƙi. Ƴan uwa, kaga maƙin maulidi da masu zagin waliyai da masu cin mutuncin mutane da masu karkashe mutane, na rantse muku da Allah, ranar da masu raba zumunci, mutum mai raba zumunci kullum ya sa fitina a tsakanin zumunta, to ranar mutuwanka za a turo waɗansu mala'iku ne, sunan jagoransu wannan zi'ati mene garka. Kai ka ji ma gar abun ba daɗi. Allah ya raba mu da garka. Amma wallahi in ka zama masoyin Annabi Muhammad, mutum mai haƙuri mai sadar da zumunci, baka taɓa salwantar da ran kowa ba, kai ko waɗansu mala'iku za a turo, sunan shugabansu wannan shiɗati nashɗa. Da nashɗa da garka, wanne ya fi daɗin faɗa ma? Nashɗa ya fi daɗin faɗa. Allah ka haɗa mu da wannan shiɗati nashɗa. Sau da haka Idrisu suka gama magana, sai ce to zan tafi. Ya ce ina da sauran buƙata, tunda yanzu ka ɗanɗana mun mutuwa, to ina son ka nuna mun wuta don inganta. Sai ya ce to Allah dama ya ce in kai ka ko ina. Sai ya ɗauke shi ya kai shi tun daga jahannama, lazza, sakara, awiya, jahimu, hudama, duk ya kakkai shi wajen mutacen nan. In ya ga wuta ya fashe da kuka, ya ce yanzu nan za a sa ɗan adam? Ai ba za ma a ga ɗan adam ba nan, wannan bala'i. Ya kuka ya wuce. Sai ya ce to ka kai na aljanna in ganta, ko in mun koma duniya sai in ƙara kwaɗayi in yi aiki sosai don in shige ta in guji wuta. Sai ya tsallaka, sai suka je suka shiga aljanna. Ya duba, ya ga ruwan daɗi, ya ga zuma, ya ga sharabu ɗauri, ya ga abubuwa iri-iri. Ya ce to ko na ɗan sha wannan ruwa? Ya ce amma laifi, ka sha mana. Sai ya sha ruwan Alkausar. Ce to zo mu koma duniya. Ya ce ni in zo in zauna cikin wannan daɗin, ka je ka mai da ni cikin bala'i, wallahi ba zan koma ba. Sai ya ce a haba malam, ba mi haka da kai ba. Ya ce to ai ni ban ce maka dama zan dawo ba, ni dai na ce ka je ka nuna mu, yanzu dai ga ni nan. Sai aka fara rigima tsakanin mala'ika da ɗan adam. Sai aka turo wani mala'ika, aka ce me ya faru kuma ake rigima tsakanin mala'ika da ɗan adam a aljanna? Ya ce ni ne mala'ikan mutuwa, wannan mutumin ga abin da yana nema ya jefa ni a wani rigima ne, ga yadda muka yi da shi, ga yadda muka yi. Sai ya ce to ka yi haƙuri mala'ikan mutuwa, Ubangiji ya ce a gaya maka bi izini da kala hazal abdul jannata wa bi izini la yakhruju. Da sani na wannan bawan ya shiga aljanna, da sani na ba zai fita ba. Mala'ika ya ce kai me yasa ba za ka fita ba? Ya ce kai ka bari fita bayan Allah ya ce wa ma hum minha bi mukrajin, yan aljanna in sun shiga ba a fita, ni ne wawa zan fita na nan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yi zaman ka Idrisu. Yanzu Idrisu yana aljanna, abinci yana ci na sha, Allah ya sa mu da shi lafiya lau, alfarmar Muhammadu Rasulullah. Na'am.
قال وفي شهر الرابع كان يجوز له نور يلو.
A wata na huɗu Wani mutum ya shigo ɗaki na yana da haske mai kalkali.
قال السلام عليك يا حبيب الله.
Ya ce aminci gare ka ya masoyin Allah.
وقلت من أنت؟
Na ce wane ne kai?
قال أنا نوح.
Ya ce ni ne Nuhu.
بشارة يا آمنة كانت رحمة بزاي بالنصر والفتح بزاد بالألف سيدنا محمد خير الأهل البدو والعالمين.
Bishara na gare ki Amina, kin samu cikin mabocin taimako da buɗe-buɗen yaƙi. Wa fi jihar sadisa, wata na shida, wani mutum ya shigo ɗaki na mabocin daraja, mun gane, aminci gare ka ya tsatsakan Allah.
نعم ذكر وجدت شخص ذو فضل مشهود. قال السلام عليك يا صفوة الله. قلت من أنت؟
Ya wane ne kai?
قال أنا هود.
Ni ne Hudu.
لك البشارة يا آمنة كانت يا من بأفضل المولود.
Bishara na gare ki Amina, kin samu cikin wani bikin haihuwa. Ƙarar wa fi sharin sabiya, wata na bakwai, wani mutum ya shigo ɗaki na falalansa mai girma ne.
في بشر نعم ذكر وجدت رجل فله دليل. وقال السلام عليك يا رحمة الله.
Aminci gare ka ya ramar Allah.
وقلت من أنت؟ قال أنا إبراهيم الخليل.
Wane ne kai? Ni ne Ibrahim Kalilu.
قلت جاءت إبراهيم المبارك.
Na ce ka zo ne don ka ɗaukaka mu da zuwanka mai albarka.
قال لك البشرى يا آمنة يا من النبي الجليل.
Bishira na gare ki Amina, kin samu cikin annabi mai girma.
قال في شهر السابع وجدت رجل ذو وجه مليح.
A wata na bakwai wani mutum ya shigo ɗaki na mabocin fuska mai kyau.
قال السلام عليك يا من اختاره الله.
Aminci gare ka wanda Allah ya zaɓe shi.
قلت من أنت؟ قال أنا إسماعيل الذبيح.
Na ce wane ne kai? Ya ce ni ne Ismailu Zabi.
لك البشارة يا آمنة.
Yanzu malam kana kuɓucewa ka ganka aljanna, kai ka dawo dai ba ganganci ba. Ina ai ko gidan gwamnati ka samu kanka ba ka fita ba a dai duniya, ka dawo ka fara kokuwa da dankali ana rigima, kaga ai ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye. Na'am.
لك البشارة يا آمنة كرامة بصاحب الفرد الصحيح.
Bishara na gare ki Amina, kin samu cikin mabocin falala ingantacce.
قال في شهر الثامن وجدت رجل كريم.
A wata na takwas wani mutum ya shigo ɗaki na karimi.
قال السلام عليك يا كيرة الله.
Abinci gare ka ya zaɓaɓɓen Allah.
فقلت من أنت؟ قال أنا موسى الكليم.
Wane ne kai? Ni ne Musa Kalimi.
البشارة يا آمنة كرامة لا زال على القرآن العظيم.
Bishara na gare ki Amina. Ƙalar wa fi lamma da karin sharin tasi'u, yayin da wata na tara shigo da dacewa da gabatuwa, wani mutum ya shigo ɗaki na mabocin bau yana murmushi.
تاسع في السامن والإقبال دخل علي رجل ذو جمال وهو يبتسم. قال السلام عليك يا رسول الله، قد قرب قدومك.
Aminci gare ka ya manzo Allah, zuwan ka yayo kusa.
وقلت من أنت؟ قال أنا عيسى بن مريم.
Na cewa ne ne kai? Ya ce ni ne Isa ɗan Maryama.
ولك البشارة يا آمنة وإنه نبي مكرم ورسول معظم.
Bishara na gare ki Amina, annabi ne abin girmamawa, manzo ne abin ɗaukakawa.
الله
Allahumma salli ala jeka jeka kusa da miƙewa.
محمد الفاتح وكاتب سبق ناصر لك
Azumi ma zillaki bilaki wala hadi ila siratikal mustaqim wala alihi haqqa qadari wa miqdari lazim.
آله قال الفتح نسبينا.
To ayi haƙuri yan uwa saboda yanayin lokaci. Nana Amina, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da ciki ya kai wata 9, alamun haihuwa ya zo, sai aka bata ita kaɗai a gida.
آمين.
Sai matan annaba suka zo, da Hawwa'u da uwar Annabi Isa Maryam da Asiya matan Fir'auna da wane ne ɗayan?
نعم سارت.
Da Saratu matan Annabi Ibrahim. Waɗannan su huɗu su ne suka shigo inda take, suka ce an turo mu ne mu yi anguwan zoma. Suka zauna suna jiran haihuwar manzon Allah. Zuwa can sai ga wani kyalle an sako shi tsakanin sama da ƙasa.
وسبينا قال يقول
Amina sai ta ce na ji mai faɗa yana cewa ku riƙe shi kar kowa ya gaishe.
خذوا أم أعين الناس فرأيت أشخاصا في الجو بأيديهم أبارق من ورق ورأيت طيورا أحاط بحجرتي أليتون من الياقوت وجوه من الفرات أشخاص يذكرون حجرتي ويتسون بلغة وبينما أنا كذلك إذ رفعنا عيني هجمة فآية قصور بصرى من أرض الشام ورأيت ثلاثة أعلام قد نصبت على المشرق والمغرب.
Sai na ga waɗansu jikuna a sararin sama, hannunsa akwai butoci na azurfa. Na ga tsuntsaye sun kewaye ɗakina, fuka-fukansu na yaƙuta, hantunansu na zuma. Na gane waɗansu jikunan suna shiga ɗaki da waɗansu suna fita, suna zance da lugogi daban-daban. Amina ta ce ina nan sai Allah ya ɗauke shamaki gaba da ganina. Na hango katangan Busrawan da ke ƙasar Sham. Na ga tutoci uku an kafa, ɗaya na gabar, ɗaya na yamma, ɗaya na tsakiya.
قد سأل في الحالة
Amina ta ce sai na ji kishi, sai aka miƙo mu wani kofi, abin shan fariwa ne, nono ya fi zuma daɗi.
فأوري علي كأس شراب أمر من اللبن وعلى من أسلي فأخذتها وشربتها صلى الله عليه وسلم.
‘Yan uwa, babu kamar manzon Allah. Yanzu wannan haihuwa da yanzu za a ambata, wallahi ‘yan uwa musulmi, lokacin da annabi ya fito duniya, mahaifiyarsa wallahi bata san ya fito ba. Yanzu kai da za a haife ka, baba ta sani ko bata sani ba? Ta ji jiki da ƙyar ta sha. Duk ko annabawan nan duk an haife su ne ta farjin iyayensu, amma Annabi Muhammadu shi wani haske ne kawai ya fito ta tsakanin cibiyarta, sai aka ce an haife shi. Sai da aka yi awa guda suna cikiye shi, angon zoma na cikiya, mai haihuwa mai jego tana cikiya, ana ina ɗa, hankali ya tashi. Zuwa can sai ga wani girgije, sai aka ji ana cewa ga ɗan naki nan yana zuwa Amina. Sai ta ji murya, ta ɗaga kai sama, sai ta hango girgije aqbalat min hawis samai, ta sama yana zuwa girgijen, sai ya zo gaban Amina, sai aka miƙo mata Annabi Muhammad. Da ta karɓe shi, ta kalle shi, ta yi murmushi, ya yi murmushi, ta ji daɗi, ya ji daɗi, mu ma muka ji daɗi. Ko ba mu ji daɗi ba? Mun ji daɗi. Allah ka ji yadda mu daɗi.
Duk wanda ya farin ciki ya ji daɗi da haihuwar manzon Allah, Allah ya ji da shi daɗi. Duk wanda ya baƙin ciki da haihuwar manzon Allah, Allah ka haɗa shi da baƙin ciki duniya da lahira. Sau da haka yan uwa da mata da suke gida da wanda ma yake gona da duk wanda yake jin wannan magana, mu miƙe tsaye don mu girmama wanda ya fi kowa girma, Annabi Muhammad.
بكمال الحبور في خير جمع قرورات الأبي فآسن
Assalamu alayka ya rasul rabbil alamin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya katiman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al madad al madad ya rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Al madad al madad ya rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ubangiji, ga mun tara wannan gari na unguwar ɗan Kande a daidai wannan lokaci a wannan unguwa mai albarka. Ba mu zo wannan guri don neman komai ba sai don mu nuna maka muna son annabinka. Allah ka so mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka biya bukatunmu. Allah, wannan gari ka ƙaro albarka cikinsa. Duk abin da ke na masibobi, Allah ka tsara wannan gari da sauran garuruwanmu gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka biya bukatun mutanen wannan gari, musamman wanda suka shirya wannan maulidi. Allah ka biya bukatunsu. Wanda duk ya sa naira 5, 10 sa da duk kurewan abin da za a bayar na dukiya, Allah ka maida musu. Wanda duk ya ba da abinci, abin sha, da wanda suka yi girke-girke, mata duka, Allah ya biya bukatunsu. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka albarkacin wannan taro, Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Fitintunin nan da suke kamuwa, Allah ka zama wannan zaman lafiya. Allah ka shirya mana zuriyar. Wanda duk ya miƙo naira 5, 10 ya ce ai masa tuni, Allah ka tuna da shi. Allah ka bashi masu tunawa da su. Allah ya ji kan Khadija, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada musu dukkan rahama. Allah, muna roƙonka, ga kaka ta yi. Allah, duk wanda suke da ragon zuciya suna satan kayan mutane, Allah ka ƙarfafa zuciyarsu. Allah, don Allah, don Allah, masu ɗaukan kayan mutane ku bari, bai da amfani. Allah, in rashin wadata ne ke sa mutum yi wannan abun, Allah ka bashi wadata. Wanda duk yake ɗaukan kayan wani dan bai da shi, Allah ka wadata shi. Wanda duk yake ɗauka dan son zuciya, Allah ka shirya shi. Allah, abubuwan da ke faruwa na lalacewan tarbiyya, Allah ka shirya mana yaran, Allah ka shirya mana zuriyarmu. Allah, yara da samarin unguwan ɗankan da, Allah ka shirya su, Allah ka daidaita mana su. Matan unguwan ɗankan da, Allah ka tufatar da su da kunya, Allah ka tufatar da su daga biyayya ga mazajensu. Duk wanda yake wani da wani buƙata, kowane iri ne, Allah ya biya masa. Duk wanda yake da wani mamacinsa wanda ya rasa da shi, Allah ya gafarta mishi. Allah, Allah, yadda muka taru a wannan guri, Allah ka tara ma darar salamu taruwa ta amincewa. Allah, waɗancan bayi naka da suka taso don zuwa maulidi suka tafi lahira, yau sun kai su 42 kenan. Allah ka gafarta musu. Allah ka tabbatar da aljanna shine gurin zaman su. Allah ka ji da masu maulidin nan daɗi da farin ciki. Allah ka faranta cikinsu. Allah ka biya bukatunsu, maza da mata, yara da manya, duk wanda aka yi shawara da shi ko ya ba da wani abu ko ya yarda ko ya ji daɗi, duka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ji kan mai girma hakimi, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada masa rahama da sauran dukkan mamatan mu gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu. Yan uwa, kowa ya tuno da wani abu wanda yake damun sai gaya wa Allah a tsakanin yan daƙiƙoƙi, Allah zai biya. Khadija ko?
Khadija.
Kowa ya gaya wa Allah bukatarsa.
Amin.
Muhammad Rasulullah.
اللهم عليك معولي وبك ملاذي وإليك التجائي وعليك توكلي وبك سكتي وعلى حولك وقوتك اعتمادي ولجميع مجاري أحكامك رضائي وبكراري بسريان قيوميتك في كل شيء وعدم احتمال خروج شيء دقا وجلانك وكركاتا سكوني. اللهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما ملا واسع الكرم. Allah, wannan kaka da ta zo, duk abin da muka shuka, Allah ka ninka abin da muke tunani. Allah ka sa albarka a duk gonakin da muka yi. Allah, duk abin da ake tunanin za a samu, Allah ka ninka. Allah, damuwoyi da tsadar rayuwa, Allah ka sassauta mana. Allah, waɗannan shugabannin ba mu san irinsu ba. Allah, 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 to Allah, Allah ka shirya mana, Allah ka daidaita mana, Allah ka dafa musu alfarman Muhammadu Rasulullahi. Allah ka dafa musu alfarman Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda suke da dabbobi, Allah ya tsare su ciwon kofato da sauran larurori. Allah ya tsare su daga wanda za su zo su kora su tafi. Su kuma Allah ya hana su yin ta'adi a gonaki. Alfarman Muhammadu Rasulullahi. Albarka. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح.
أغلق والكاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
100.